To wannan tauhidin ba shine tauhidin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba, ba shine tauhidin da Allah ya yarda da shi ba. In dai fa tauhidin ka na wahabiyanci ne, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, qasaman bi rabbil izzati, ina rantsuwa da Allah, tauhidin da wahabiya suke kai wanda Ibnu Taymiyya ya dora su, wallahi tallahi ba shine tauhidin da manzo Allah ya zo da shi ba. Tauhidi ne na masu bautan gunki wanda sun mai da Allah jiki yana zaune, sun mai da Allah mutum yana zaune akan wata kujera, wannan kujerar sunanta al'arshi, yana zaune a kai, ya takure a wani guri a sama, sun yi wa Allah guri. Abinda duk ka takure shi kace yana wani waje, wannan abin sunan shi jiki, ko kaki ko kaso. Abinda duk ka takure shi kace yana zaune akan wata kujera, sunan wannan abin jiki, ko kaki ko kaso. Wannan ba shine tauhidin da manzo Allah ya zo da shi ba. Tauhidin da aka ce akwai Allah ilahu, akwai Allah rabbu, akwai Allah mai asma'u was sifat. Trinity ya tabbata, Trinity ya tabbata. Sai maganan ka na biyu, mu mun ce ku kun ce ku ba za ku yi maulidi ba, mu mun ce ba za mu yi irin tauhidin ku ba. Mu muna yin tauhidin da manzo Allah ya zo da shi ne, ba ma yin tauhidin taimiyanci. Maulidi kuma da kuka ce ba za ku yi ba, dama ai mun faɗa me in kun yi maulidi ba ku zama makiya annabi ba kenan. Idan har kun yi maulidi ba ku zama makiya annabi ba. Amma da ya zama na cewa kuna kin annabi shine kin maulidin. Wannan kenan. Abu na gurguje baba, kafin na sa maka wani bidiyoyi da nake so nuna, shine shan wiwi da sare-sare. Wannan ya fito wajen maulidi ya sha wiwi a faɗanku, wannan ya fito wajen maulidi ya yi sare-sare, wasu ma sun fito sun yi rawan batsa, sun yi rawan banza. Gaskiya ne, wannan duka ba abu mai kyau ba ne, kuma mu muna faɗa baya daga cikin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. An samu wani ya sha wiwi, wannan ya sha wiwin sa shi kansa laifin sa ya jawo, bai shafi maulidin manzo Allah ba. An samu wasu sun yi sare-sare, wannan bai shafi maulidin manzo Allah ba. Ba akan haka ba ne asasin maulidi. Maulidi an gina shi ne don soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan ka tabbatar da haka, akwai abin da kuke yi, abin da yasa muke cewa kuna kin annabi, akwai abin da ku kuke kun da mu da ku duka muna yi, kuma ana shan wiwin, ana sare-saren, ana faɗace-faɗacen, amma ba ku taɓa fitowa kun yi magana a kai ba. Kuma biki ne na addini ranar Idi. Duk yanda kake a Najeriya, ban ware maka ba, a kowane gari kake, ƙarya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya haɗa fuskokinmu don wato tunasar da juna kan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Zan ɗan yi gajeren tsokaci akan wato maganganu na zindiƙanci, wato na kafirci, da wannan bugaggen jakin yaron yayi, wato jaki baka, wanda aka fi sani da jaki baka jin bugu. Kamar inda aka sani, mun ɗan kwambi mun kau da kai a kanmu a kansa, sabiya da alhamdulillah mun kwaye shin da duk al'ummar Ahlus sunna wal jama'a, manya ko ƙananu, ɗalibai ko malamai, sun gane jahili ne, musamman wanda ma ba malamai ba cikin Ahlus sunna wal jama'a. Ba wani wanda zai ruɗu da shi, ba wani wanda zai ruɗu da shi ko ya ɗauki wani abu na addini a gurinsa. Jama'a sun gane shi jahili ne, ɗan iskan gari ne, wato shi yasa muka ɗan kau da kai a kansa. To amma na sai muka ga bai dace a ce mu ƙyale shi haka kawai bai ci gaba da iskancin da ya ga dama, sabiya da su mabiyansu, su ko da yaushe mabiyansu wato suna masa kallon malami ne, jahili baki, ana sayyadi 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 sayyadi. To dan su wa'annan mabiyan mu kubuto su, in ma ba mu kubuto su ba dai mu yanke musu hanzari ya zamanto ba su da hujja a gurin Allah. To dole lokaci zuwa lokaci idan ya kawo abu, musamman wanda ke ganin akwai dalili a kan shi, wajibi ne wato mu zauna mu kwaye shi, mu haska shi wa mutane, mu fito da shi insha Allah. Abin da za mu tattauna a takaicen takaitawa shine wani raddi da ya yi wa wani dattijo akan wasu maganganu da shi wannan dattijon yi. Abubuwan da zan ɗan yi tsokaci a kai shine yake cewa wai nau'in tauhidi da muke kai wai tauhidin wahabiyawa. Idan ya ce wahabiyawa, yana nufin mu Ahlus sunna wal jama'a masu tafarkin salafiya kenan. Ya ce wai tauhidin mu ba irin tauhidin da Allah ya yarda da shi ba ne, ba irin tauhidin da Annabi Muhammad ya yarda da shi ba ne, ba irin shi ba ne ya zo da shi. To mun ji, dan Allah ka kawo mana tauhidi irin wanda Allah ya yarda da shi, Annabi Muhammadu ya yarda da shi. Dan Allah ka kawo mana shi, ka kawo mana tauhidi da Allah ya yarda da shi da Annabi ya abin nan. Kai baka kawo mana shi ba, wanda muka zo da shi kuma ka ce na wahabiyawa ne.
Ibn Taymiyyah ne ya kawo mana shi. Ka kawo mana dan Allah a gurinka nau'in tauhidi wanda Allah da manzansa suka yadda da shi ma'aikata. To amma asali wa'annan mutanen sabiya da fajircin su, ba ruwansu da tauhidi, ba su da alaka da tauhidi. Ba za ka taba ganin sun sa littafin tauhidi sun karantar ba. Ka ki karɓi yarinyar nan, je ki da Allah. Ba za ku taba ganin sun sa littafin tauhidi wato suna karantarwa ba, ba za ku taba gani ba. Idan misali kuka ce wannan littafai namu irin na kuka ce Wahabiyawa ne, Kitabut Tauhid ai na Muhammad bin Abdul Wahhab ne, Aqida al-Wasitiyya, Kitabul Iman na Ibn Taymiyyah ne, Al-Istiqama na Ibn Taymiyyah ne, Madarij Salikin na Ibn al-Qayyim, ka kuka ce wa'annan littafan aqidan na Taymiyyah, to ku koma 'yan baya ku ɗebo nasu karanta mana. Imam Ahmad bin Hanbal yana da Kitabus Sunna na aqida ne, me yasa ba ku karantar da irin littafin? Dan Sha Abdullahi yana da shi. Imam al-Baghawi yana da Sharh Sunna. Imam al-Barbahari 200 da wani abu ya mutu, yana da Sharh Sunna. Ga Ra'iya ta Imam Zanji, 471 ya rasu. Me yasa ba za ku ɗauko ko na 'yan bayan ku karantar da mutanen ku littafan aqida na tauhidin ba? Ashe 'yan iska ba tauhidin ba ne a gaban su, iskanci ne da batarwa. Da haka cewa wai tauhidin da muke kai ba irin da Allah da manzon suka yadda da shi ba ne, har yayi rantsuwa, to ni ma bari mu rantse maka. Na rantse da Allah, irin tauhidin da muke kai shine tauhidin da Allah ya yadda da shi, shine irin tauhidin da Annabi Muhammadu ya yadda da shi ya zo da shi, shine tauhidin da duk annabawa suka zo da shi. Ya Allah, a cikin ni da shi mai ƙarya, Allah ka sauko masa da bala'i daga sama, ka walakanta shi tun a nan duniya kafin a je can lahira. Kai irin wannan addu'a. Da ni da kai mai gaskiya, Allah ya wato karfafe shi ya bashi nasara, mai ƙarya kuma Allah ya gurguntar da shi. Da haka ya zo yake cewa wai tauhidin mu ba abin nan ba ne, da haka ka zo mana da irin na annabawa mu. Sannan daga cikin maganganu da ya kawo, wato cewa wato tauhidin mu wato irin na Trinity, mun kasafta Allah kashe uku, mun ce akwai ilah, akwai rabb, akwai wato asma wa sifat. Wai kamar mun kasa tafsiri tauhidi kashe ko wannan Trinity ne. To a nan kafin in bashi ansa, ya Allah, in wannan abin da malaman mu suka yi Trinity ne, baya Qur'ani baya sunna, Allah ya tsine wa mai ƙarya da mu da wannan yaran. Da aka ce tauhidul ila, idan ba mutum bakin jahili ba ne, ba wanda zai musanta wannan. Tauhidul uluhiyya ya zo a Qur'ani. In an ce tauhidul uluhiyya, ma'anar shine ta Allah cikin bauta. Tauhidul rabb, rububiyya, shine ma'anarsa shine ta Allah cikin halittunsa da jujjuya lamuransa, kashewa, rayawa, juya lamuran wanda kace waliyanku suna yi. Idan ce tauhidul asma wa sifat shine ta Allah cikin sunayen shi da sifofinsa wanda bai haɗu da wani cikin su ba. Aya ɗaya ta tabbatar da wa'annan. Allah ce: rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budu wastabir lil ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Allah shine ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu, shine mahalicci, shine mai jujjuya lamuransu. Ba mu samu tauhidin rububiyya ba. Allah ce fa'budu, ka bauta masa shi kadai, wastabir lil ibadati, kai haƙuri akan bautansa. Ba mu samu tauhidul ula ba, ila ba. Hal ta'lamu lahu samiyya. Allah ce shin kaga wani kini, kaga wani takwaransa wanda sunansa iri ɗaya, sifan su iri ɗaya? Ba mu samu asma wa sifat ba. Amma da yake wannan fajiri ne, fasiki ne, bai san Allah ba, wai mun kasaf tafsiri, wai an samu Trinity. Yan Trinity da suka ce Allah Uba, Annabi, Ruhu mai tsarki, wane ne, Mary, suka ce ɗayan uku, suka ce Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalith thalatha. Allah ya kafirta su. Su ne kuma an ce a kadaita Allah, da yake kai mushriki ne, arne, baka yadda a kadaita Allah ba, ka zo ka raba shi da wai yan Trinity. Allah ya mana hukunci tsakaninka da kai. Daga cikin wannan ya ce wai mun yi wa Allah jiki, nan ma Allah ya tsine mai ƙarya. Sannan wai mun kai Allah wani guri, nan ma Allah ya tsine mai ƙarya. In sama da muka ce mu muka yi shi, Allah ya tsine mai ƙarya. Allah mu dai mun san ya faɗa, ya ce ya daidaita a sama, wato ya daidaita kan arshin shi a sama. Am amintum man fis sama, a amintum man fis sama, ta'rujul mala'ikatu wa ruhu ilayhi, mala'iku suna haurawa zuwa gare shi, ilaihi yas'adu, zuwa gare shi yake haurawa, kalimut tayyib, da daɗin zance. Ya khafuna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu, min fawqihim, a sama da su. Haka a hadisai da yawa manzo ce ala ta'manuni wa ana aminun man fis sama, yanzu ba za ku amintar da ni ba alhalin ni ne amintacce a gurin wanda ke saman sama. Haka Zainab ta ce iyalanku zawaja kunna hali kunna wa zawajani Allah min fawqi sab'i samawat, iyalanku su suka aurar da ku, ni kuma Allah ya aurar da ni daga saman sama. Haka nan Ibn Mas'ud ya ce saman saman nan akwai ruwa, wanda wannan ruwan tsakanin shi da saman bakwai tafiyan 500. A saman ruwan akwai al'arshi, wanda tsakanin ruwan da al'arshi tafiyan shekara 500. A saman al'arshin kuma Allah ya daidaita. Amma duka zo kare ta wannan gurare guda bakwai Allah ya ce ya daidaita akan al'arshin shi. Duk wanda ya musa ya zama arne. Duk wanda bai yadda Allah ya daidaita akan al'arshin shi, wallahi ya zama arne.
In ka fara suratul Araf, suratul Hud, wato suratul Furqan, irin suratul Rahman, suratul Hadid, da wa'annan surorin Allah ce ya daidaita akan al'arshin, ba mai an musawa sai arni. Da haka ya kawo ire-iren waɗannan gurin, wai mun ce ya takure kaza kaza kaza, wanda duk ƙarya ne. Sannan abin ban mamaki shine kwanan nan fa wani ɗan uwansa ya je Nijar, a ya je Ghana, ya ce ana iya ganin Allah ido da ido. Yanzu idan muka ce mu Allah yana sama ya daidaita kan al'arshin su yinda muka kawo a Qur'ani, ka ce mun sama masa jiki, ai duk wanda aka ce yana wani guri kaza an sama masa jiki, to wanda ya ce ana ganin shi bai sama masa jiki ba? Fasiki, fajiri, tsinanne. Me yasa baka fito kai raddi wa abokinka ba da ya ce ana ganin Allah a nan gidan duniya? Wanda in yasu shi ma faɗa cewa ru'yatul ilahi bil absari tajuzu inda ahli istibsari, ya ce ya halatta za a iya ganin Allah da ido. Har wani guri yake cewa ko da a shari'a bai tabbata ba, amma a hankalci za a iya ganin Allah a ido. Kuma suna cewa sun ga Allah a ido. To wanda ya ga Allah a ido bai masa jiki ba? Sai mu ne da muka tabbatar da abin da ya zo a Qur'ani da hadisi, fajiri, fajiri, fasiki, mushriki, kake ƙoƙarin abin nan ɗinmu. Abu na ƙarshe da za mu cika shine wai cewa ai an ce ana iskanci a maulidi, wanda ittifaqi ne, karuwai da yan daudu da yan luwaɗi da yan iskan gari kowa suna haɗu a gurin su iskancin su. Ai mun faɗa, mun ba da ƙalubale, in daga sai kuke kuna so maulidin kun a ci gaba ya armashi, dan Allah ku cire kiɗa, ku cire karuwai, ku cire yan iska, ku cire yan luwaɗi, ku ga in za a zo. To amma dama abin da yawa har wanda ba yan ɗariƙa ba suna shiga wannan cason a iskancin da su. Wasu ya ce a ranar sallah ma ana yi. Jahili da kiki. Yanzu ka taɓa wani wanda ya je filin sallan idi yana shan wiwi? Ka taɓa ganin wanda ya je filin sallan idi da ganga? Ka taɓa jin karuwai sun zo suna wasa da nonon su, har ma gayu suna cewa sun taɓa nono a gurin? Ka taɓa gani an yi filin idi? Mahaukaci, wai akwai yan gunda. Ka taɓa wani yan gunda sun zo sun yi wasan wuka a filin sallan idi? Wai har ya ce wai a gurin sallan aikin haji ma akwai masu zuwa kaza. Mahaukaci. To a kaddara ma duk waɗannan abubuwan ana yin su a gurin. To mun ji yanzu sallan idi Allah ya umarni, manzo Allah ya faɗi inda za a je, ta inda za a dawo, abin da za a yanka, kayan da za a saka, abin da za a yi, kabarbari da za a yi. To dan Allah ga mana ran maulidi me za a yi? Gaya mana. Kenan duk wani musulmin kaga yayi wani iskancin shi a wannan ranan, ba wai ya bi abin da Allah ya ce ba ne, iskancin shi yayi. To gaya mana me za mu yi a ranar maulidi? Tun da gari in ya waye da safe mi za mu yanka, wasu nau'in kaya za mu sa, wani irin zikira, wani irin aikin alkhairi za mu gaya mana wannan ranan tare da dalili a Qur'ani da hadisi. Amma babu, sai ban kaura da hauka da jahilci. Wani misalin ma ya kawo he ya baka haushi wallahi. Wai ana yi ranar sallan idi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, da ana haɗuwa maza da mata ana menene. Mahaukaci, kawo mana inda manzo Allah ya yi bayanin maulidi. Ai sallan idi duk in kaga mutum ya yi wani abu na sabo, to shi ya kai kanshi ciki, ba Allah ba ne ya ce abin nan. Amma shi maulidin Allah bai ce ai ba, shi yasa kowa yake iskancin da ya ga dama. Amma idan ka je filin sallar idi, akwai wata karo da za ta zo gurin ta ce a rungume ta? Akwai wani dan luwaɗi da zai zo gurin yana kiɗa, ana gwatso, ana rawa? Akwai? Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu gane. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.